Fitowa za ka yi.
Ni?
Kai fitowa za ka yi. Ni kake cewa da Allah an daɗe ana gayan ka haukace. Wallahi ka haukace. An daɗe ana gayan ka haukace. Cika ni, ba za ka cika ni ba. Wallahi an daɗe ana gayan ka haukace.
Bari ka ji in gaya maka.
Eh.
Billahi la ilaha illa huwa, ko ba yau ba jikinka ya gaya.
A ina jikina ya gayan ina faɗa da mahaukaci, mahaukacin banza.
Wallahi tallahi ko ba yau ba jikinka ya gaya.
Mahaukacin banza.
Kai shege dole. Dole banza dole wofi. Haba, a ce gari munafukai sun yi yawa. In ba munafurci ai ba za a ci gaba ba. Dama ai an sha gaya muku. Sai dai ka ce munafurci munafurci. Dogon banza dogon wofi. Shege ƙafa sai ka da ƙauri sai ka ce zakaran kekuwa. Haba, munafurci. Aiki na dama ko me an gaya mun akan aikin ka an sa maka ido. Haba. Wannan munafurci yayi yawa. Akan aikin ka ma an zo an sa maka ido an ce maka mahaukaci ne. Ya ai da mu na yarda. Ko annabi ma ai kaga akan annabta da aka bashi ai an sha jifansa. Balantana kai ɗan adam waye ne kai? Kai. Allah shirya mana garin nan kaji la ilaha illallah. Akan aikinka biyan ka ake, ba kai ka kai mutum ba, ba komai ba amma.
Misali, ya kake da masoyanka in ka haɗu da su a hanya? Da zarar an ce la ilaha illallah ga Hannafi ɗan gidan marigayi, shi ma ka san yanzu fim yake, dan Allah mu je mu ɗan yi hoto da shi, mu ɗan yi selfie. Yaya, kana ba su lokacin ka ko ba ka ba su?
100%, saboda ai ni ina jin daɗin haɗuwa da su 100%, saboda ni in muka haɗu ina jin daɗi ne sosai, saboda me? Saboda ana za a ce Ubangiji Allah ya ji ƙan Alhaji, kuma kai ma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka kamar yadda ya ɗaukaka Alhaji. To wannan abun yana faranta min rai a koda yaushe in ji an yi min addu'a kuma shi ma an masa addu'a. Saboda ko hoto na ma aka saka ko ni na saka sai an yi masa addu'a, ba ma ni ba. Kaga ina jin daɗin wannan abun 100%.
Ka ce kai dai ba za ka wulaƙanta masoyanka ba, da zarar sun ganka sun ce la ga wane, za ka ba su lokacin ka 100% kenan?
In Allah ya yarda.
To Allah ya ƙara mana masoya.
Amin.
Ya shige gaba ya yi jagora.
Amin.
Yanzu ba ɗan wani abu da za ka ɗan yi wa masu kallon ka, ɗan wani abu da za su ce yes, ya iya acting ɗin.
Wani abu da zan musu?
Eh.
Ni da fuskata?
Eh. Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma game da jarumi, jarumi mai tasowa, mai farfadowa, mai tashi da yardar Allah. Da gani za ku ce kai, za ku gane fuskan nan da waye muku kama, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Ku ji daga bakinsa magana aka ce a bakin mai ita ma ta fi daɗi. To Hannafi, za ka gaya masu kallon ka, ka feɗe musu biri har wutsiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a gidan wannan talabijin. Ni suna na Hannafi Rabilu Musa Ibro, ɗan gidan marigayi kenan wanda ya rasu. To Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ina so sanar muku da cewa Ibro ya mutu kuma ya dawo in Allah ya yarda bi iznillahi rabbi. Muna nan an shirya muku wani fim ƙayatacce mai taken Gidan Dambe. In Allah ya yarda yana nan fitowa nan ba da jimawa ba, ba da daɗewa ba za ku ganni a ciki.
To yanzu Hannafi, me ya baka sha'awa ko kuma me ya burge ka da harkar fim da kake sha'awa kai ma ka zo ka ba da taka gudunmawar 100% 100, me ya ja ra'ayinka?
Eh to ni abin da ya burge ni, na ga mahaifina yayi ne kuma na ga yanayin taimakawa al'umma da yayi har ya sha taimakawa mutane a 100% ya taimaka musu kuma akan wannan harka tasa da yake yi. Shi ya bani sha'awa ni ma nake so in gaje shi in Allah ya yarda.
To yanzu misali, yanayin acting ɗin shi kake so ka yi gaba ɗaya ko kuwa a'a naka salon kake so ka fitar da shi?
To ina so irin nasa kuma zan fito da nawa salon.
To nasa salon kamar wanne kenan za ka yi?
Kowanne.
To ɗauki ɗaya a ciki.
To bari in baku wani action nasa a cikin wani fim Allo. An kore ni daga gidanmu, an ƙwace matata, an bai wa wani banza wanda ba ma ƙanina ba ne ya raino ni aka kawo shi gidan nan, ka gan shi nan wani ɗan takurarren yaro da ka san kutu an kawo shi. Wai shi ne ya fi ni muhimmanci fi sabilillahi, wannan cin mutunci har yaya. Eh? Duk danginmu ba wannan yaro uwa kutu. Amma tun da na gan shi ɗan ƙwalƙwal yadda ka san ɗan ƙwaƙwa. Na ce wannan yaron ba ɗan arziki ba ne. Kun ga irin wannan ba? Duk muna nan tare da ku in Allah ya yarda.
To yanzu misali, kai ma za ka yi waƙoƙi ne kamar yadda marigayi yake yi ko a'a?
Eh, zan hau nasa sosai kuma zan sa a A yi mun nawa na zamani, tunda ka san ni zamaninsa daban, zamani na daban, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To zan yi nasa kuma zan sa a yi nawa ne.
To ya lokacin da ka sanar a gida ka fara harkar fim, an baka goyon baya 100% ko kuwa an samu wata 'yar tangarɗa?
A'a, ba wata tangarɗa, hanya ce ɗoɗar aka ɗora ni a kai kuma na ji daɗinta tunda an bani goyon baya. Tunda ka san ai akwai form da ake cikewa, dole sai wani father or guardian naka ya sa hannu. To duk wannan aka sa hannu aka ta taya ni da addu'a, Ubangiji Allah ya dafa mu. Kaga wannan abun shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa nake son yin.
Gaskiya ne. To yanzu misali, yanzu shekarar ka nawa?
Ni yanzu shekara ta 20 zuwa da 1 haka.
20 zuwa 21.
Eh.
To akwai gudunmawa da ka shirya wanda za ka dinga ba wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh to ina so in ba su gudunmawa akan na san da sun yi babban rashi saboda ba ma mutane kaɗai ba har masu hawan jini, saboda na san suna kallon mahaifina. Kuma ina so in sanar musu insha Allahu bi iznillahi rabbi, in Allah ya yarda in dai an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Za su ci gaba da zan ci gaba da faranta musu kamar yadda mahaifina yake faranta musu, yake taimaka musu, kuma in Allah ya yarda ni ma zan ci gaba da taimaka musu, ci gaba da faranta musu, saboda na san masu hawan jini suna kallon sa sosai.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai waƴanda ta sanadiyyar rasuwarsa na san suka daina kallon Hausa fim.
Akwai su da yawa.
To in Allah ya yarda yanzu za su dawo insha Allahu nan da ba da jimawa ba.
Eh.
In Allah ya yarda.
To yanzu misali, a yanayin abinci wanne abu ka fi so ka ci?
Eh. Ni?
Eh.
Eh to ni ka san ɗan zamani ne.
Eh.
Ni ka ban shinkafa da miya a nan da nama ba, a nan za ka ga yadda ake.
Eh. Ka ce za ka yi mata cin ƙoshi.
A'a ya ɓaci.
Allah.
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
To yanzu misali, ka san kowa da masoyansa, kuma kowa akwai kyautar da masoyansa suke ganin za su iya bashi.
Eh. Eh ƙwarai.
Yanzu in za a yi maka kyauta, wanne abu ka fi so a yi maka kyautarsa?
Ni?
Eh.
A ni ina so gaskiya a min kyautar mota.
Mota kake so?
Yes.
Ka iya motar ne?
Wallahi yanzu ai baka ji me aka ce ba, duk abin da kaga baka iya ba ai baka da shi. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko jirgi ne yanzu aka baka sai ka iya.
Allah.
Wallahi Allah yanzu ko jirgi ne yanzu aka baka sai ka iya. To in kaga baka iya abu ba kawai baka da shi.
Eh. To yanzu misali, bugu da ƙari, yanzu fina-finan da kai ko wasu comedy da kai za su kai kimanin guda nawa?
Eh. Yau. Eh to gaskiya na yi comedy sosai amma ba sa su nake akan abun nan ba.
Eh.
Amma fim da aka yi, babban fim ne, series fim, fim ɗin Rara ne.
Eh.
Gidan Dambe yana nan zai fito insha Allahu.
Eh.
Kuma ni ne actor a fim ɗin ma.
Eh. To yanzu a wannan harka ta fim wanne garuruwa ka je sanadiyyar harkar fim?
Eh to wannan harka ta sa shine dai kaga shine farkon fim ɗina.
Eh.
Gidan Damben nan. Shine dai Katsinan da muka je aka yi shi. A Katsina muka yi shi.
Wanne na biyu ko baka fita na biyun ba tukuna sai comedy ɗin?
A ban fita ba sai bayan sallah, eh.
Sai bayan sallah, ai kamar yau ne in Allah ya kaimu.
In Allah ya
To yanzu ana son ganin ka wanne waje, wanne hanyoyi ya kamata a bi a ganka?
To ai ni gani na ba kamar kuɗi ba ne. Gani na ko ƙauyen mu ka je za ka gani.
Allah.
Amma Allah kuwa, amma yanzu da yake ina FCE, ina nan school Federal College of Education FCE, da yake ina zaune a Ja'en, a nan Ja'en za ka same ni.
Eh. Eh. To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Amin amin.
Wace shawara aka ba 'yan uwanka masu wannan harka ta fim?
Yauwa, to waƴannan shawarar da zan iya ba su ita ce duk wani wanda yake kwaɗayi ko yake son irin wannan harkar
Eh.
ya sa a ransa cewa komai na Allah ne na farko.
Gaskiya. Eh.
Ka riƙe sirrinka, ka riƙe mutuncinka, sannan kuma ka yi haƙuri, ka riƙe addu'a. To in Allah ya yarda kuma komai ka tasa a gaba za ka ga ka cin masa.
Eh.
In Allah ya yarda.
To yanzu misali,
Eh.
idan mutum
Ina jin.
kana saura
Eh, ai sauraron ka ne.
ka san ita harkar fim ana mata kallon kamar wata banza harka ce.
Eh gaskiya.
Ana wa kallon 'yan fim 'yan iska ne. Duk wani iskanci in an taso sai a ce ai 'yar fim ce ko ɗan fim ne.
Gaskiya.
To ko ɗinki wannan mace ta sa sai a ce ai 'yar fim ce. Ko kuma ana yawan kwaikwayo a wani abun in 'yar fim ta a ce za a yi irinsa.
Eh, ta fito da shi ba?
To ya kake ganin wannan abun, shaci faɗi ne, 'yan fim ɗin ba 'yan iska ba ne, ko kawai shaci faɗi ne na mutane 'yan iskan ne?
Eh gaskiya ne. Eh to bari in gaya musu wannan abun. Kun san akwai wanda in aka yi wani fim ɗin sai a ba wa wani role, a baka role na a ce ka hau kaza, to sai kuma mutane su kuma sai su tunanin kamar ba a fim ba ne, a gaske ma zahiri haka kake. To wasu suna ɗaukar wannan abun.
Eh. Eh.
Amma magana ta gaskiya duk abin da ka saka a ranka za ka yi, kai don Allah za ka yi shi, ai ba da iskanci ake yin sa ba.
Eh. Eh.
Eh ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Duk abin da ka saka a ranka kai don Allah za ka yi shi don kuma kasuwancin ka ne.
To yanzu misali, yanzu ya aka yi ka ɗauki role na mahaifinka Wato marigayi Rabilu Musa Ibro, yawan kallon fina-finansa kake ya ka ɗauki komai nasa, to ya abin yake ma?
To ai ni ba za ka yi min wannan tambayar ba, tunda ni baka ji an ce ɗan gado ya fi ɗan na koya ba?
Sosai.
To ka gani, ai ko ba za ka yi min wannan tambayar ba.
To a misali yanzu kawai kaga ka iya ne ko a yawan kallon fina-finansa?
Eh, da yawan kallon ma. Da kuma ni ina ji a jikina na iya ɗin, ina training ɗin abuna har na ji na iya ɗin ma.
Eh. Eh, na gane. To yanzu misali a yanzu ba a ƙasar ba.
Eh, eh, eh.
To masu kallon mu masu sauraron mu, ga mu a location ɗin Bandaro.
Kware Bandar Hausa TV.
Ga Hannafi, ga Hannafi ɗan gidan marigayi Ibro.
Bandaro.
Ya suna aikin nan da kai ne Bandaro? Interview ce ko me?
Wanne? A sin mai ƙarshen maƙaryaci kai. Jin
Da kai da wa kuka yi shi? Da kai da Hannafi Ibro.
gashe da shi aka yi.
To ku tafi?
Da ni da shi muka yi.
Yawwa, kai ba za ka ce ko ba, ya kamata kai ma ka ce.
Ni Hannafi Rabilu Musa Ibro, ina muku barka da wannan rana da wannan lokaci, tare da shi muka yi wannan sin ɗin ƙarshen maƙaryaci dai ko?
Eh. Eh.
Eh, jin kunya.
Eh.
Ai kaga na jin.
Yawwa.
To sai ya faɗi sunan tashar bai faɗa ba.
Yawwa, Bandaro Hausa TV ba?
Bandar Hausa TV muna nan tare da ku insha Allahu a koda yaushe.
To.
Kai, to zara idan. Kai. Yau sun gane ashe. Nan ya abun nan, to ashe kai kana bayana kana ta abun nan tunanin ko za ka dake ni ko ka abun nan, sai can da cin rabu da shi. Ai wallahi ina nan duk ran da na gan shi ma kan ya farga da ni zan maka ma bulo. Ya abun nan kana jin zan maka ma bulo, ya ai ba ma sai ran da ka ganni ba, gani sai ka shawo sai ka dawo nan gabana sai mu tsaya ce to gani maka.
Muna location ɗin Bandaro.
A'a.
Ga Bandaro, muna location ɗin Bandaro. Ga Hannafi ɗan gidan marigayi.
Ibro ba.
Da waye muku kama tsakaninku da Allah masu kallon mu? Ai ba zan faɗa ba, kawai ku ba da amsa da kanku. Da waye jarumin nan, da waye muku kama?
Eh, shi ne. Ku tafi Bandar Hausa TV za ku ga da waye kama.
Ku gani kawai. Yawwa.
Eh, zai gaya muku shi ma.
Yawwa.
Yawa yayi sai kun zo Bandar Hausa TV.
Gaskiya ne.
Na gode.
Ta ce kamar yadda Salim shi ma ƙanina ne.
To shi kenan. Allah ya bar zumunci, na gode.
Mara mutunci, ni za ki raina hankali, ni za ki ci amana ta, amana ta za ki ci. Kai ni za ki ci amana, in zo in biya mana kuɗin ɗaki saboda rashin mutunci, in biya miki kuɗin gida, in biya miki kuɗin ɗaki, komai ina miki, sutura, ci da sha da komai, amma ki kawo min ƙato cikin ɗaki na saboda rashin mutunci. Kina a gaban ki wannan ɗan nyamara ɗan yarba wannan yake gaya mana magana akan kuɗi. Amma haka nake komai nake miki saboda rayin mutunci, saboda ni baki ɗauke ni komai ba, saboda cin amana, to wallahi yau sai kin bar gidan nan.
Baban nan Cross ta ba da kudunta. Haka ne fa o, baban nan cakulele. Ta uban nan Dino ta biya, Amadudu ta biya. Mamuda Mishayi an bi ta bashi. Ha, da Allah kin ji an bato, ashe kin ji magana na cikin gida.
Barka da. Ya ina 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 ciki ne, ina jin ka.
Baba sai wani a.
Ɗan Yarbawa.
Da kala sai ka kanki.
Ai diga Allah suka kana.
Malam mai ta annabi, Ustaz mai ta annabi, ba ni kuɗin ki o.
Musti DJ on the beat. Gashin ta baki, wulakan gashi silin, kuma ga ta fara tsayin ta daidai yayi cikin. Na yi gida, ke nake buri a ciki ki zauna. Zuciya ta so ya shige ya samu guri, kuma ya haka ne tun ina yaro ƙarami. Lamarin ƙauna gare ni babban al'amari. Farar fuska ce take sa ni ƙudiri. Na yi gamo zuciya ba ta haƙuri. Duniya na juyi akwan a tashi a waye gari. Wata ranar Litinin a ranar ne katari. Daga bacci na fito ina neman makari. Ga shayi ya haɗa amma ba sukari. Wani kanti nan nufa a nan na siyo sukari. Na juyo zan fito da fuska da katari. Daga kallonta sai na ji na akan tsibiri. Gashin ta baki, wulakan gashi silin, kuma ga ta fara tsayin ta daidai yayi cici. Na yi gida, ke nake buri a ciki ki zauna. Wata yarinya ce zubin 'yar masu gani. Sai na ce baby sanniya zaki na gani. Bata amsan ba, ni ko ban.
Fuskar ta fara